Mun zo da ɗan ƙaramin kyauta wanda ba shi da yawa, shine wato bargo. Wannan sample ne muka kawo wanda za a ba wa mutane kamar guda biyar, gobe za a kawo sauran. Wanda mun tambayi shugaba ya gaya mana adadin mahajjata na Bauchi su ne 3,450, wanda an sayi wa'innan barguna yawan wannan adadi. Gobe insha Allahu za a kawo su, kuma kowa za a bashi ɗaya bayan ɗaya. Muna fata za a yi biyayya. Allah ya domin ko zuwa wannan ƙasa mai tsarki ba ƙaramin abu ba ne. Duk wanda Allah Subhanahu wata'ala ya zaɓe shi ya kawo shi, ya cancanta a koda yaushe ka tuna ka yi sujada ka gode wa Allah Subhanahu wata'ala. Allah, muna gode maka da ka zaɓe mu, ka sake zaɓen mu, ka turo mu, muka zo muka sake zuwa. Allah Ubangiji ya karɓi ayyukanmu na alkhairi. ‘Yan uwanmu ko kuma mazaje da ƙanne da ‘ya'ya waɗansu a cikin, muna roƙonku kamar yadda kuka yi biyayya aka yi wannan ayyuka lafiya, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala, muna roƙonku da cewa za ku sake biyayya kamar yadda aka zo batch by batch, shi ma za a sake yin haƙuri kowa ya koma gidansa lafiya. Ku sani wanda ya zo na farko shi zai fara komawa na farko, na biyu shine na biyu, na uku shine na uku. Don saboda haka wanda ya zo na farko yau in an ƙirga ya yi kusan wata guda, waɗanda suka zo na ƙarshe ko ya ma fi ba su fi hala sati 3 ba. Kamar yadda aka faɗa, gwamnatin Bauchi a cikin kuɗaɗenku da haɗin kan gwamnatin Bauchi ana ciyar da ku sau biyu a rana. Kuma kamar yadda aka faɗa, cikin wata mai alfarma wato watan haji, kwanaki 10 jama'a suna ba da sadakoki mai ɗimbin yawa, kuma lokacin ya zo ya wuce. Sadakan ba za a iya samunsa kamar yadda aka saba ba. Don haka abin da muke da shi kowa ya kamata ya ƙoƙari. Wannan 300 shi yasa mai girman gwamnan jihar Bauchi a cikin mulkinsa ya kasance ba a Bauchi kawai ba, FCT haka ya ta yi. Akan bayar saboda kowa an san cewa aljihun mutum ya ɗan yi sako-sako. Akan ba da shi a yi maneji har zuwa. Muna roƙon ku wannan sauran kwanaki da za a yi, a ci gaba da addu'a, a ci gaba da haƙuri da juna, a ci gaba da faɗakar da juna, a ci gaba da mana addu'a wa ƙasarmu Najeriya da jiharmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba mu zaman lafiya a garin Bauchi da kewayenta.